So ba zancen idan ya fito ba ko bai fito ba, mu za mu fito da shi ai. Za mu fito da shi. Ai kowa na da abin da ake ce ma sellable product. To mu, as far as we are concerned, ba political product that is sellable in Nigeria today irin Matawallen Daular Usmaniya. So forget about wai in ya fito, Aminu Waziri ko bai fito ba, mu za mu fito da shi. Because za mu yi tsaye tsayin daka mu tabbatar da cewa ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya, don mun san he has all it takes don kawo mu Najeriya ci gaba. Ai in ka tsaya ka auna 'yan siyasa, kowane da abin za a auna shi a jinjina a ga nauyin shi.
Shirin Taskar Siyasa da ke zo muku a tashar Adawiya TV da ke kan shafukan sadarwa YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Honorable Faruk Umar Yabo, Jarman Gagi, ga yadda Nuhu Abubakar Dambo ya tattauna da shi. Sunana Aisha Abubakar Shehu.
To kuma alhamdulillah, gaskiya ko da siyasa ko ba siyasa, wannan ni mutum nake mai tu'ammali da al'umma. So ba abin mamaki ba ne idan ka zo ka ga mutane nan dare da rana haka ake. Maza da mata, ƙungiyoyi, manya da ƙanana. Ba wanda baka iya gani nan, saboda daman ni tun fil azal harkar al'umma da tu'ammali da mutane al'amari na ne. So ba abin mamaki ba ne. Zumunci, fahimtar juna, siyasa kuma da neman mafita ga halin da mun ka samu kanmu a ciki. Shine makasudin da taron da kake ganin day and night muna yi nan, muna haɗuwa, muna zumunci, muna tattauna mafita na halin da muka samu kanmu a ciki. To kai kuma duk mutumin da ke siyasa kuma matashi iri na wanda da daɗewa ya saba tu'ammali da harkar al'umma, musamman matasa, ai ba abin mamaki ba ne kaga mutane from all walks of life suna zuwa wurin shi. So kuma kamar yadda na yi maka bayani, an kai lokaci yanzu wanda dole mutane su tashi tsaye su yi ma kansu karatun ta natsu, su neman ma kansu mafita. So ka daina mamaki, kowa za ka iya gani nan wanda tunaninmu ya zo ɗaya domin neman mafita da ci gaban al'ummanmu. Ka daina wannan mamaki, kowa za ka iya gani nan, kuma ko daga ina kar ka yi mamaki in dai faɗin jihar Sokoto ne, insha Allah. Tsakani da Allah dai yanzu ɗan Najeriya rayuwar shi ta kai inda bai taɓa zaton za ta kai ba na halin ƙaƙanikayi. So saƙona shine mu ƙara haɗa kai, mu faɗa ma juna gaskiya, mu tashi tsaye da roƙon Allah ya aza mu bisa turba wadda ta daidai ta gaskiya don mu samu mafita. To muna nan muna tuntuɓa, muna neman shawarwari, kuma muna roƙon Allah ya ɗora mu kan abin da daidai. Gaskiya gare ka na fara jin cewa wai an bar jin ɗuriyar Aminu Waziri Tambuwal a jihar Sokoto. Ai ko ba ɗan siyasar da ake ji a jihar Sokoto yanzu irin Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya. Sannan kuma kar ka manta Aminu yana cikin na gaba-gaba kan issue na haɗakan nan da ake son a yi domin neman ma Najeriya mafita. So in baka ji tsoro ba, Aminu ba ko maganan jihar Sokoto ake yi ba, maganan Najeriya ake yi. Baya zaune baya tsaye dare da rana na ganin cewa ya haɗa kan jam'iyyu, an samu fahimta da haɗin kai domin a saman ma Najeriya mafita. Ina ganin duk wanda ya san abin da Aminu ke yi for the past 2 years, abin da yake yi kenan. Bai zaune bai tsaye dare da rana na dubin yadda za a yi a haɗa kai na jam'iyyun adawa domin a samu mafita, a tumɓukar da wannan gwamnati, a aza gwamnati mai adalci wadda za ta kawo ma Najeriya ci gaba. To kai kuma na farko dai kowa ya san abin aka ce haɗaka ana yin ta ne domin a samu matsaya ɗaya don a samu mafita. Don tumɓukar da gwamnatin da ke sama yanzu wadda ba a ji daɗin ta ba, a kafa gwamnati mai adalci wadda za ta kawo ma Najeriya mafita. So ko an ce ba a san matsayar ta ba yanzu, ba abin mamaki ba ne, saboda ni yanzu ne ake ƙoƙari a yi haɗakar a samu formidable tafiya jam'iyya wadda adda ƙarfi mai kyau mai ƙwari domin a samu nasara. So kaji ba wai ba a san mi aka ta sama ba ko abin da ake yi, a'a. Haɗakar is in the process. Wasu na nan ciki, wasu na nan za su shigo, wasu na kan hanya da sauransu. So yana da kyau ya zamana mutane su fahimci cewa process ne wanda it takes a long period of time, amma alhamdulillahi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ai mu ba idan ya fito ba, mu za mu sa ya fito. Mu as far as we are concerned nan, mu nan jihar Sokoto ko kuma arewa maso yamma, ban yi tsammanin muna da eligible kuma reliable competent ɗan takarar da ya kai Aminu Waziri Tambuwal ba. So ba zancen idan ya fito ba ko bai fito ba, mu za mu fito da shi ai. Za mu fito da shi. Ai kowa na da abin da ake ce ma sellable product. To mu as far as we are concerned, ba political product that is sellable in Nigeria today irin Matawallen Daular Usmaniya. So forget about wai in ya fito, Aminu Waziri ko bai fito ba, mu za mu fito da shi. Because za mu yi tsaye tsayin daka mu tabbatar da cewa ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya, don mun san he has all it takes Don kawo ma Najeriya ci gaba. Ai in ka tsaya ka auna 'yan siyasa, kowane da abin za a auna shi a jinjina a ga nauyin shi da kuma cancantan shi. Ni ban da fargaba, ban da fear yau a ce za a tsaye da duk waɗannan da kan lissafa a fidda ɗan takara, to ni ban da fargaban presenting Aminu Waziri Tambuwal cikin waɗanda ga 'yan takara. In fact, duk cikin jam'iyyar nan ta haɗaka ta ADC ban da fargabar presenting Tambuwal da duk wanda zai kara da shi. Kuma ina da yaƙinin in Allah ya da ba wata matsala, when the time comes su kansu za su auna su jinjina su ga cewa tabbas ya cancanta su mara mishi baya. Yana mai tabbatar maka, Dambuwa, yanzu nan jihar Sokoto ba ɗan siyasan da Sakkwatawa suke da ra'ayi da shi irin Matawallen Daular Usmaniya. Yana mai tabbatar maka da haka. Kuma idan yau za a ce za a zauna a yi zaɓe sahihi, to wala mutanen Sokoto za su baka mamaki irin karamcin da za su yi mishi. Saboda ya yi mulki, ya aji mulki cikin mutunci, bai ci zarafin mutane ba, bai tozarta martabar jihar Sokoto ba. To kuma da yawa wasu ba su ma fahimci mutuncin mutumin nan ba sai da ya bar gwamnan jihar Sokoto. So ina mai tabbatar maka ƙuri'un da zai iya samu yau a ce yana da tiket na takarar shugaban ƙasa a jihar Sokoto, wala abin zai baka mamaki. Allah ya ba mu sa'a ya kawo lokaci, kuma Allah ya sa ya samu tiket na takarar, kuma Allah ya bashi nasara. Ba zura ido ba ne, akwai da yawa mutanen da suna yin nasu ƙoƙari in dai a ƙara. Aminu lalle shi a shugaba, shi a jagora na jam'iyya mai adawa a nan jihar Sokoto, kuma lalle nauyin da ya rataya kan shi da ɗawar tu'ammali da ɗawainiyar da ya ɗauka ba ƙarama ba ce. Ba zan ce babu masu yi ba, amma yana da kyau a ƙara sa hannu a riƙa mishi. Domin tsakani da Allah a ce mutum shi ke zuwa at national level yana ƙoƙari ya yi forming a political party wadda za ta karɓar mulki at federal and state levels, kuma at the same time a ce a jihar shi duk abin da ya taso na jam'iyya ta shi ne, to abin ya yi nauyi da yawa. Alhamdulillahi bai taɓa kokawa ba, bai kuma kasa ba, amma hannu guda baya ɗaukar ɗaki. Yana da kyau manya-manyan shugabanninmu su shigo su tallafa su kama su riƙa domin a samu cin nasarar wannan tafiya. Jam'iyyun adawa suna nan suna tattaunawa, suna ƙoƙari su iya sa jam'iyyar ADC ta yi ƙarfin da za ta karɓi mulki. So ba shiru aka yi ba. Za a ba da mamaki by the special grace of God.
In ka diba gwamna ta sama fiye da 20 duka suna cikin jam'iyyar APC.
Eh, to me kai su APC? Ba son kai ba ne. Gwamna na bisa mulki, Allah ya taimaka ya samu mulki, yanzu yana ganin in bai bi federal government ba bai samu ya je second term. Duk shine ba wani abu ba ne. Kuma da yawan su da sun kabi mulkin APC saboda su samu securing second term, ina mai tabbatar maka ba za su same shi ba, don ba federal government ka ba da mulki ba. Secondly, idan talaka ya dogara ga jam'iyyar adawa ta kwato mai haƙƙi ne, ya jam'iyyar adawa za ta iya kwato haƙƙi in ba ta yi ƙarfi ba? Abinda su Aminu Waziri Tambuwal Matawallen Sokoto ke yi yanzu kenan in Nigeria. Every nook and cranny suna shiga suna zaƙulo 'yan siyasa, ana haɗa kai domin a yi haɗaka ta yi ƙarfi don a ƙwaci mulki ga don the only way da aka iya kawo sauyi ga halin da ƙasar nan take ciki is a anshi mulki ga hannun APC. To idan ADC bai ta yi ƙarfin da za ta tunkari zaɓe ba, ta ina za ta taimaki talaka? So talaka ya fahimci cewa duk abin da ana yi is for his own interest. Amma ka daina damuwa da wai gwamnoni sun bi APC simply because ta ƙara ƙarfi su ba shi ka cin mulki ba. Muna da a lot of gwamnoni lokacin Goodluck Ebele Jonathan a PDP ya faɗi zaɓe. Akwai a lot of gwamnonin da yanzu su kansu sun san fiya ɗaya ta tassa sun ka tashi sun ka bi jam'iyyar APC, amma sun san jibi mutane ba su zaɓen su ko APC sun koma. So Allah kai mu 2027 lahiya kuma ya ba mu nasara, zaka gani, zaka san na gaya maka da yawan gwamnonin nan da sun ka tafi. Kuma bari in gaya maka, kar ka yi mamaki, prior to 2027 general election zaka sha mamaki, gwamnoni da yawa sai sun yi betraying APC. Ni na gaya maka wannan saboda ba komawa Allah da Annabi bace, a yi ma juna karatun ta natsu. Talakan Najeriya dai yanzu ba bai ma kamata yanzu a ce sai an gaya mai ko an bayyana mishi wani abu ba, babu abin da yanzu ya ɓoye gare shi daga harkar tsaro, rashin abinci, rashin harkar yi, taɓarɓarewar tattalin arziki. Ya kamata talaka ya yi makarai na karatun ta natsu 2027, ya haɗa kwaɗai, ya jajirce, ya zaɓi shugaba na gari.
Faruk Umar Yabo kenan Jarman Gagi, shugaban ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network. Sunana Aisha Abubakar Shehu, a madadin Nuhu Abubakar Dambo da ya shirya wannan shirin da ke zo muku a tashar Adawiya TV da ke shafukan sadarwa YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.